الحمد لله ولي الصالحين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايحك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Insha Allah ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na Millatu Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji domin daura daga inda muka tsaya cikin tafsirin mana karatun Alƙur'ani mai girma. Wanda muna nan a cikin suratul An'am, za kuma mu tashi kan aya ta 59 ko da 60 daidai ko? To wanne ka zaba?
Amma an fara 59.
To, ai mun gama da ita.
Ko 60 kenan.
Eh, ta 60. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Aya da ta gabata Allah yana mana bayani dangane da abin da ya shafi matsayinsa na irin abubuwan da aikace-aikacen Allah ne, ce mabuɗin gaibi yana wurinsa, ba kuma wanda ya sani idan ba shi ba, ya san abin da ke cikin fako da kuma wanda yake cikin kogi. Hakanan babu wata ganye da zai iya faɗowa daga cikin bishiya ko kuma wata ƙwayar take cikin duhun ƙasa ko wani ɗanyen abu ko busasshensa face sai yana cikin littafi mabayyani. To sai ya dora da cewa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, kai shine wanda yake karɓar rayukanku da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, da kuma irin abin da kuka wabta ko kuka karta da rana, thumma yab'athukum fihi, sannan kuma ya tashe ku a cikinsa, da ya kuda ajalin musamma, domin ya wato hukunta muku ajali abin ambato. Thumma ilaihi marji'ukum, Allah ya ce sannan kuma zuwa gare shi ne gaba ɗaya za a mai da mu, wato a mai da ku, thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan a ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. To wannan ayar kamar yadda Allah ya bayani din, wato shine wanda ya tawaffakum bil laili wan nahar, baccin mu da muke kwanciya mu yi, wannan ruhin namu na bacci wato ana karɓar sa ne ma dama na'iman, matuƙar muna baccin. In dai kana bacci to ruhinka ya bar jikinka. Yanzu shi yasa Bahaushe za ku je yana cewa bacci kanin mutuwa. To ai ba ma kanin mutuwa ba ne, bacci ai mutuwa ne. Bacci kanin mutuwa ne. Can ayar da muka kawo ta jiya ta cikin Zumar, Allahu ya tawaffal anfusa.
Allahu ya tawaffal
Kun ga ya tawaffal anfusa shine wanda yake karɓar rayuka, ka mutu ka tafi. Da haka kana fara bacci to ranka yana al'arshin Allah kuma. Yanzu ba ma ya nan. Kawai idan Allah ya nufin zaka farka to ran sai ya dawo sai ka tashi. Idan kuma ta Allah ta kasance to yanzu shikenan. Daga bacci sai a ce ai ya wuce, dama can ka mutu. Shi yasa na fara baya faɗa mana idan za mu kwanta to mu kwanta da shiri.
Shi yasa idan muka kalli zikirorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na kwanciyar bacci, me ya ce ka ce? Bismikallahumma. Ame ayi bacci? Ayi bacci? A mutu? Eh, akwai wata yarmu da Jabir yake bi, wai tana karama ana koya mata wannan, ta tashi ta ce bismikallahumma a mutu gaba ɗaya. To eh, wai za a mutu gaba ɗaya. To kun ga ai daga jin kalmar a mutu wa ahya, da sunan Allah nake mutuwa kuma nake rayuwa, nake mutuwa nake rayuwa. Kun ga sanda kake yin baccin mutuwa ce, sannan lokacin da ake da ranka farka kuma to ka rayu. Allahumma qini azabaka yawma tub'athu ibadik. Ya Allah, ka ji kaina ko qini azabaka, ka tsere ni daga azabarka a ran da kake tashin bayanka. Wannan addu'a ce manzon Allah ya bayar in za ka kwanta bacci, ka roƙa wa kanka wannan abin ya zama da shine ƙarshen lokacin da za ka kwanta. Yana daga cikin ladabin da manzon Allah ya koyar ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sanya tafin hannunsa mai albarka ƙarƙashin kuncinsa, sai ya kwantar da shi akan fulo, kuma tsagin jikinsa na dama yake sakawa. Kun ga duk aikin alkhairi mutum yake yi, ta yanda idan za a tashe ka ran alkiyama, za a tashe ka akan aiki mai kyau. Amma kana waya ka gama ɗuɗɗura wani ashar, yana shegen gari, yana lalataccen, kuma ga mala'ika a kusa da kai, shi kuma kiraman katibi na ko masu rubutun suna nan suna ta rubuta, ya alamuna ma tafa'aluna, suna sanar da abin da duk kuke ta aikatawa. To kuma daga nan sai bacci, kana tashi ma sai ka yana cewa ai shegen jiya daga kansa ma ni ban ƙara magana ba, na yi bacci. Ku daina irin wannan, ku kiyaye kanku. Wallahi ka zo ka bi wannan ladubban, ka yi alwala. In ka yi alwala ka zo ka kwanta, wannan alwalar taka ba ƙaramin taimakon ka take ba. Shine har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka farka da daddare, ga da daddare sai ka farka ga alwala a jikinka, sai ka yi addu'ar farka daga bacci. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Allah aha wannan alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi ahyana, wanda ya rayar da mu, ba'da ma amatana, bayan da ya matar da mu mun mutu, wa ilayhi nushur. Ai gabaki ɗaya gare shi ake abin nan, wannan ake tashi ko makoma tana gare shi. To sai akwai wannan kaga tana neman taɓace mun tasbihi da ake yi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. To in kai wannan sai ka ce Allahumma ghafirli, ya Allah kai min gafara. Take manzo Allah ya ce to an karɓa maka. Idan kuma kai wata addu'a da cewar dama kana da wata damuwa, sai ka gabatar da damuwarka wajen Allah, ka ce Allah ka ban kuɗi masu albarka, Allah ka bani ilimi mai amfani, Allah ka sa in je aikin haji, Allah ka bani gida, Allah ka sa gona ta ta yi yabanya, Allah ya sa kasuwa ta ta dagara, Allah ya yi kaza, duk abin da ka roƙa manzo Allah ce an karɓa maka. To amma mutum nawa ne suke bin waɗannan ƙa'idojin? Sannan so ake sai ka gama komai, ko za ka kwanta sai karanta ayatul kursi, kuma kana gefen gado ko kana gefen katiba ko kana gefen tabarmarka, ka karanta ayatul kursi, sannan ka karanta amanar rasulu. Ayatul kursi nan ita ce Allah zai turo mai kiyaye ka, mala'ika zai gadin ka. Amanar rasulu kuma dama idan an karanta ta, duk inda wani shaidani yake, wallahi ko ne irin aljani ne sai ka kore shi. Ai duk gidan da ake karanta Bakara ma aljanu ba zama suke ba. Ka karanta Bakara kwana 3, duk gaba ɗaya kaf za ka nemi aljanu ka rasa su, da sun sana dare musu malam da an kore su. Kuma a dalilin mai amanar rasulu. To banda wannan kuma, wannan yaran da Allah hana su abin da suke yi. Sannan ana so a haɗa tafukan hannu guda biyu haka, sai mutum ya yi busa a ciki. Idan ka hura sai ka karanta ikhlasi, kul huwallahu zuwa ƙarshe da bismillah. In ka je ƙarshe sai ka sake yin bismillah, sai ka karanta falaki, sannan kai bismillah sai ka karanta nasi. To daga nan sai ka sha kamar yadda kake shafan kai in za ka yi alwala, haka Za ka taho ka sake dawo da shafan nan haka, sai fuskarka, sai gaban jikinka da sauran sassanin jiki, duk inda hannunka zai iya kaiwa goga. Ka maimaita wannan kamar sau uku. Duk bala'in mai bala'i wallahi sai ya ƙyale ka. Duk masifarsa wallahi sai ya rabu da kai. Ba kulumboto ba, abin da muke faɗa ba, kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Masu bala'in da suna cikin nan. Allah yana neman tsarin ka da ubangijin safiya daga sharrin abin da ka halitta. Kaga ko mutum ko aljan ko naman daji, ka fi tsare kanka fa da sunan wa? Sunan Allah. To ko iya nan ma da aka ƙyale mu, ai wallahi mun gaba. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, da sharrin dare a lokacin da yake yin duhu. Duk kulle kulle ko dan fashi ya fi son dare, baya son rana. Dawo fataken dare barawo ne, rana yake so ko kuma safiya yake so? A ya fi son dare ko? To saboda haka shi da daddare kawai, in Allah ya kai mu dare ya fito ya maka bala'i. To duk yanzu ka nemi tsarin Allah, Allah ya tsare ka. Wa min sharrin naffathati fil uqad, da sharrin mata masu kulle kulle tofi a cikin abin kulle kulle. Za ka ga akwai wani zare da yan tofe tofen nan suke yi, sai a kulla, a yi kulle ɗaya sai a tofa, sai a ƙara yin wani kulle ɗaya a tofa. To shi ma ka nemi tsarin Allah. Wa min sharrin naffathati fil uqad kenan. Wa min sharri hasidin idha hasad, da kuma sharrin mai hasada lokacin da yake yin hasada. To yanzu kuwa sai dai in hularka ba ta da kyau, sai in takalmanka ba yi da kyau. Dan adam yana ɗaya daga cikin abin da ya tsana, a'a, kada Allah ya maka baiwa, kar ka samu wani abu, kar ya kana haske. Ba inda musiba matan musiba ya ce kana iya ɗaukan wani abu ka ba wani. Yanzu abokin sai ya zo ya ce wallahi wani ne kaga yanzu nan muka haɗu da shi ban kaza. A sai ka ji wai shege, ashe yana da kuɗi. Ha, to kai so kake talauci? To hasara za ta shigo, sai ka je nan Allah yadda ya kusa tsiyacewa, in Allah yadda sai ya haɗu da bala'i, ayan Allah yadda ma kuɗin sai sun ƙare, ayan Allah yadda kaza kaza. To ne me na hasada a ciki? Kai yanzu ba za ka taya shi murna ba, alkhairi ya same shi, abin arziki ya same shi, da ya shi farin ciki da murna bana. Amma wallahi haka za ka ji ya ta karkare yana ta faɗin maganganu, ce ya yi aure, ce kwana nawa ma matar za ta yi, to na ruwanka? Ya yi aure ba, amma kwana nawa matar za ta yi, kaga za ta fita kenan. Shi yanzu Allah Allah sama Allah ya sa auren kuma ya mutu. Mai hasada yana da illa. To yanzu ka naɗe shi a cikin wannan ayar cewa da sharran shi mai hasada a lokacin da yake hasada, Allah ka tsare ni bala'insa. Kuma sannan wani ya iya maka wani abu, shi yasa na faɗa muku za ka ga cewar ana mai maka kulumboto ko mai maka wani abu na ƙoƙarin sai ya ga bayanka sai kasa. In ya kasa, idan wani boka ne da shi ko wani mai masa tsubbace-tsubbace, za ka ga yana zuwa yana samun sai yana cewa taurin kan wani ya yi yawa. Shi sai a yi ta fama, a yi ta fama. To ka kula da kanka ne, wannan shine kula da kai ɗin, ka kula da kanka kuma ka tsare kanka. Amma kullum kawai yanda ka san jaki da ka zo kawai sai ka kwanciya ka, wai jifatin bil laili himaran bin nahar. Da rana ko ina ya damu mutane da kauɗi malam, ha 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 ha, an kaji shiru to dare yayi, to dare kuma yanda ka san mushi haka yake. Kamar wannan faduwar jakin, to in ya zo kawai ya jefar da kansa ya gama. To kar ka kuskura kai wannan, saboda ai baka san da wanda kake rayuwa ba. Ba ce akai duk wanda yake tare da kai fa yana maka hasada ba, an gane? Wannan ba haka ake nufi ba. Amma ba ka sanin mutumin da yake da damuwa da kai, kuma yanda kake rena kanka, kai kana ganin kanka ba kowa ba, to akwai wanda shi kuma sha'awar ka yake. To ashe ko zaka iya samun wanda zai yi maka hasada. Kissa da kuka duk kuka sani, na ce muku ga mutum ya zo gaban sarki, iya abin da yake iya mallaka a rayuwarsa warkin da yake jikinsa, wannan ɗan pant ɗin da na fata dai da ake ɗan makalawa dai shi kaɗai, wannan shi ne iya abin da ya mallaka a rayuwa. Ko takalmi ko riga ko hulan ma babu, Ya zo ya ce da sarki, sarki ya ce ni wannan bala'in ya mun yawa, kawai a kashe ni, ni na huta ma kawai gaba ɗaya. Sarki ya ce wannan ai ba matsala. Kai ba faɗi zo ce ku tafi da shi a sare masa kan da Allah. Sun kama hanya sai suka ji wani ya biyo su yana ku tsaya, ku tsaya, wait wait, yadda ka san taxi suke tsayarwa. Wait wait, sai suka tsaya. Ya ce da Allah in ka kashe shi ina son warkin nan nasa. Eh, in an kashe shi to ga mai son warki, wani ya yi kamu. Shi fa saboda wannan talaucin ya ce a kashe shi. To yanzu ga wani shi kuma ashe sha'awa ma yake ba shi yana da warki. Sai ya ce da bafade shi fa su koma gaban sarki yana da magana. Ya ce to mu koma. Suna zuwa sarki lafiya? Ya ce eh lafiya lauran kai da amma na fasa kisan nan. Ce me yasa ka fasa? Ya ce na ga wanda ya fi ni tsiya da bala'i mala. Allah kuwa. To ga gashi ni na ganin cewa talauci ya gama bai bayyana, amma ga wani dan masifa ni na talaucin ma yake sha'awa, na talaucin yake so. To in ka ga diyan da ka ganka a cikin ka ba hayaniya za ka yi ta yi ba, su wani fa kwanan nan suka taso, wani ka gan shi wai har ma ya sai mashin, la ka ga wani ma har yayi mota, la ka ga wai yayi gida, la har yayi kaza. Hai, to sai ka tada hankalinka a banza, lokacin ka ne kai bai ba. Kai haƙuri, lokacin ka ne bai ba. Idan lokacin ka in Allah ya ga dama duk waɗannan wanda suka riga ka yin gaba sai ka je ka wuce su wallahi. To me yana kana damuwa? Shi Allah lokaci ne, wannan ajalin musamman din da ya magana to yana da lokaci, lokaci abin ambato, idan lokacin yayi za a nemo ka. Dama Allah ya riga ya rubuta maka, kawai sai dai kaga kawai kana tashi malam, kana yin sama, ana mamaki, a ya haka kuma. To su ma inda wannan yar abar a cikin zuciya sai ka yi suna cewa kaga yaron nan duk kuma riga shi fitowa, duk kuma riga shi arziki, wai kuma ya sha gaban mu. To haka Allah ya rubuta masa, ku daina damun kanku. Saboda haka kar mutane su dinga ɗauka kamar su latta aka yi musu, an makara ko an manta da su. Ya Allah zai manta da kai? Ba shi halicce ka ba, bai san da kai ba, kana tsammanin baya san ka. Sai ka ga mutum an ɗauke shi aiki yana gaggawar ya arziki yanzu yanzu, ya je ya tarar da wasu, wani ya yi mota, wani ya yi aure, wani ya yi mashin, wani ya yi talabijin, wani ya yi menene, shi kuma baya da shi. To abin da yake fassara wa kansa shi yanzu su ma rana ɗaya suka yi, don haka yana zuwa shi ma abin da yake so yau gobe jibi gata, wata ɗayan ya ga bai ba, wata biyu bai ba, wata na uku sai ka ji ko yi musu barna ya kwasa musu kuɗi, ko kuma ya ce ya ma fasa aikin yanzu shi ya yi tafiyarsa, saboda shi bai yi arzikin gaggawa irin na Sallau Musa ba. Ce an gaishe ka mai kuɗin gaggawa. Allah ya datar da mu. To don haka mu lura da wannan gaskiya da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala din to shine yake ɗaukar rayukan mutane. Bayan nan wa huwa allazi yatawaffakum bil layli, da daddaren sai ya ɗauki wannan rayukan. Saboda haka idan kuna bacci wannan ran yana can har sai lokacin da Allah ya nufin tashin ku. Saboda haka sai Allah ya dawo da ran, to sai ku farka. To thumma yab'athukum fihi, sannan kuma sai kuma ya tashe ku a ciki aifin nahari, wannan yinin da take tankarar wannan daren. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ai ka san nan kuke gudanar da rayuwarku, a je kasuwa, a je wajen aiki, a yi kwaramniyar duniya daban-daban. To wannan abin da kuke ta yi, ko ya tsawaita ko ya gajarta, to duka wannan shine ma'ana qauluhu, faɗin Allah thumma yab'athukum fihi, sannan sai ya tashe ku a ciki. Yace li yuqda ajalun musamma, domin ya hukunta muku wannan wayar waye. To shine ya ce li yuqda ajalun musamma, domin ya hukunta muku wannan lokaci abin ambato. Wa qawluhu ta'ala thumma ilayhi marji'ukum, sai Allah ya ce to fa zuwa gare ni ne, kuma gare ni zuwa gare shi ne za a mayar da ku wannan la mahalata. Wallahi babu makawa, kawai sai ya koma wajen Allah. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka amince ko baka amince ba, ko ka turje ka ce ba za ka ba, wallahi sai an kai ka wajen Allah. Duka sai mun tafi, wannan babu makawa. Wannan zai faru ne ba da nihayatul ajal, bayan karewar ajalin mutum. Thumma yunabbi'uhum, sannan kuma Allah zai ba su labari da iliminsa, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance, da abin da suka kasance ɗin nan suna aikatawa, min khairin wa sharrin, na daga abin da yake na alheri ne da kuma wanda yake na sharri. Wai jazikum, sannan ya sakanta muku da shi, bizalika, da hakan, wa huwa khairul fasilin, Kuma shine mafi alkhairin mai yin dalla dalla ya rarrabe. Na'am.
فهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, ai Ubangiji shine mai rinjaye akan bayansa, shine kan kowa halittarsa gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ai mu duk shi ma mu ne gaba ɗaya. Wa yursila alaikum, sannan kuma sai a aiko muku ya ku mutane hafaza, wato wanda zai zo ya wa masu gadon ku billaili wannan hari, dare da rana, masu kiyayewa. Su ne da zaman faɗa kiraman katibin ko wanda suke rubuta, yaktubuna a'malakum, suna rubuta ayyukan ku, wa tahfaz lakum, sannan kuma suna kiyaye ku saboda irin abin da za su sakanta muku da shi. Nan kamar yadda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin ay illa ladayhi raqibun atid, ko ba wani furici da za ku dinga yi ku furta wani abu to face a tare da ku raqibun, sakwai mai kiyayewa. Kowane yake kiyayewa duk abin da kuke yana kiyayewa, akwai mai zana. To wanda yake dama daban, wanda yake hagu daban. Wanda yake dama shi yake rubuta duk abin alkhairin da kai, ka yi sallah, ka yi taimako, ka yi zakka, ka yi sadaka, ka yi mutunci, ka yi duk, shi ne mai rubutawa. Kuma kana yi zai zana maka shi take kawai. To sannan kuma sai wannan na ɓangaren hagu, to shi kuma zai dinga zanawa, shi kuma yana rubuta laifuffukanka. Amma shi ba take da kayi zai rubuta ba. Idan kai ɗin sai ya nemi shawarar wannan na dama. Ka duba adalci fa irin na Allah. Shi fa wannan na dama da kai abin alheri bai tsaya yana tambaya cewar an yi ko ba a yi ba, wai a yi ko kada a yi. Shi duk bai wannan ba. Iya abin da yake iya yi kawai, ka yi abin arziki kawai zana maka ya yi alkhairi. Amma shi kuma wannan na hagu, daga zarar lokacin da ya yi kayan aikin da yake ba daidai ba, to sai ya ce da na daman, yaya a rubuta? Sai ce a ƙyale shi, ai watakila zai tuba, a jinkirta masa, kila zai dawo da baya. Har sai idan an jinkirta ma aka ga shiru shiru babu labari, daɗa kutsa kake, daɗa danna kake, sai ya ce to zana mar ɗaya. Don Allah ka ji duk wannan fa Allah ba ya son yi mana azaba ne, amma mu kuma dan bala'i so muke wai sai Allah ya kona mun sannan za mu ji daɗi. Ba nan an taɓa yin wani sunansa Fir'auna ba shi ma akwai Hamana mago, an taɓa yin Ƙaruna ma yana ja. Shi Hamanan ba an ce ya taɓa cinna jikinsa ma wuta ba, ya zuba wai jikinsa fetur sai kuma ya cinna jikin wuta, kuma da ya ji wai kuma ya fara ihu, wayyo Allah. To kai da kake neman a ƙona ka, akwai mutumin da na ce muku ban sani ba yanzu ko ya mutu, amma dama gaskiya kafiri ne shi wannan. Wai ana masa kirari wai daga ya mutu sai ya ce sai wuta, sai ya ce masa wai ba wuri, sai ya ce akwai rizab ai. Eh, shi ko babu wuri to akwai dan inda za a dan makala shi, saboda haka dole dai sai ya shiga wuta. Gatsali za ka yi wa Allah akan magana azaba? Ina fa magana waiwai yana kallon a duniya ma wani yana shiga talaucin da sai ya ji kamar shi ma ya fita a guje. Kuna kallon wani fa nan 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 a wani gari yake, karin faɗi garin nasu su ma su ji babu daɗi. Amma fa zuwa kai kuɗi ne fa ake ban sa fa miliyan 12. Ya iya yin ƙoƙarin da ya biya miliyan 7, saura miliyan 5. Ranar aka zo da jami'an tsaro za a tafi da shi. Akan wannan cikon, to kai da ka riga ma ka fara biya, ai kaga saura ko kuma duk inda za ku je, ai in dai da adalci, ai an san za ka biya, ba cinya kai ba, ko ba haka ba ne? To wallahi me ya riya masa a rai da suka zo ya same su a waje, to eh ga abin da yake tafa da mu, ya ce to bari ya shiga ya kintsa ya fito. Ko sai yana shiga kawai shiga ɗakin rataye kansa a fanka ya mutu. To Allah manta yake da mutane ne wai? Ba manta ba ne, duk abin da ka gani jarraba kai ke so yi. So ke gwada kai gani yaya zaka daure, zaka ci jarrabawar ko ba zaka ci ba. Akwai kuma wanda ya shiga cikin banɗaki, wai shi basussukan ne suka yi mar yawa a kasuwa.
Ya ci, ya ci, ya ci abin har yayi yawa. To kullum yakan yi wa matarsa surutun shi bai san yanda zai ba, shi wannan bala'i, wannan musiba, matar ce take rarrasarsa. Ka yi haƙuri, ai abin na Allah ne, Allah zai kawo. Wallahi ranar da ya shiga ban ɗaki shiru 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 shiru, ana ta jiransa, me aka yi, me aka yi, malam ya tafi lahira. Abin to ko da bugawa zuciya ce, kar ka bari zuciyarka ta buga. Kai ko mutuwa ce kai mai daɗi, wallahi kar ka je ka wahala. Yanzu akwai wanda shi sai da ya je rataye kan shi ma ya ɗauka daɗi ne, can kuma sai da ya ji fa mutuwa fa da gaske ce, idan sa ya fito ya dinga ihu, ku taimake ni, ku taimake a da kai baka san mutuwa ba ne gani. To ba a yi wa fito na fito da Allah irin wannan, ka daure kai haƙuri da talauci da ciwo da damuwa da baƙin ciki da tashin hankali. Wannan duk baya nufin ana kyanka, kuma ba a nufin akan ka aka fara, kuma ba a nufin akan ka za a ƙare. Ka dai tsare mutuncinka, ka kula da kanka, ka kula da iyalanka, kuma kai ta roƙon Allah. Allahn da ya ba wancan zai baka, da ya warware matsalar wancan zai warware taka, ya warware ta wadda ya nanka naka sau miliyan. Don wallahi wani ya zo ya faɗa maka rigimar da take kansa, wallahi sai ka ji in kai ne to wai da yanzu kana ina, a ina kake? To kuma Allah ya warware masa. To kai taka tunda nafila ce, kai haƙuri mana, kwana nawa za a warware ta? Warware ta. Ba kai ba shiga rikici, ba kai ba hayaniya, ba kai ba tsokana, ba kai ba duk ko wani abu mala. Kai dai Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. To ba za ka kira shi, shi kuma bai amsa maka ba. Fazkuru ne ya ce azkurkum, sai ku ambace ni munan ambace ku. Kana kiransa shi ma zai kirawo ka. Kana ya rabbi, ce mai bawa na ya akai, menene ka faɗa, shikenan sai ya maka. Ba shikenan an huta ba? To don haka wannan masu kiyayewa dare da yammaci, masu rubuta suna nan, shine yake turo su. Hatta idza jaa ahadakumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo ta yanke wa ɗan ɗayan ku, ma'ana ajalansa ya zo, tawaffatu rusuluna, to daga nan ne kuma mala'ikan mutuwa sai ya zo da masu taimaka masa. Dan tura ƙofar na Mala Isa. Waɗannan da za su zo saboda su karɓi rayuwa, wahum la yufarritun, to ka sani wallahi ba sa yin sakaci, ko minti ne ba su ƙara ma ba, saka wallahi ba za su ƙara maka ba, tana cika ba maganar sakaci. Ce a kai ai na manta, ashe ba ta wane ta zo. Wallahi suna sane. Yanzu aka tafi ka ga baka tafi kawai lokacin ka kawai bai ba, shikenan. Dan haka wallahi babu wannan sakacin. Dan haka sai mu koma ga Allah kuma mu kiyaye Allah. Na mu je gaba.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Allah ya ce thumma ruddu ila Allah, to sannan sai a mai da su zuwa ga Allah maulahumul haq, ubangijinsu na gaskiya. Ala lahul hukm, ku dakata ku saurara, ai hukunci yana gare shi. Wa huwa asra'ul hasibin, shine mai gaggawa yin hisabi. Dandana Allah yake hisabi. Kai ne a kwakwalwarka ta shirme sai ka dinga lissafawa, to yanzu shekara nawa, yanzu da mutanen farko da na ƙarshe da aljanu da mutanen da na farko da na ƙarshen su ma, a ce yanzu duk za a iya mutane hisabi. To kai an gaya maka Allah mutum ne? Ballantana ka ce sai ya yi ya huta. Ba ga ta nan ba, wannan halittar ta sama, wai a kwana nawa ya ce yi ne? Fi sittati ayyam, cikin kwana 6 ba. Kuma gashi nan wata kan wata, ko irin amudin nan babu ɗan ginshiki a kawo azara a ce Allah ku tokare kar ta rufto, kuma ta ina ga ta taɓa ruftowa? Ƙasan nan a haka take. To da saman da ƙasan da abin da yake cikinsu gaba ɗaya mala aka yi aka ƙare cikin kwana 6. Kuma ganin dama ya yi ma da ya yi a kwana 6, da ga dama ma a ranar za a gama. To ka je wannan kaɗai ya ishe ka misali, ka je ka yi lissafi. Yanzu wanda ya wannan shine za ka ce wai hisabi zai masa wahala. To ai tun kafin ka yi aikin ma ya sani, ya sani. Yanzu wani yana nan kakarsa idan ta fara lissafa masa, aka zo aka ce kai yaro a shekara ta kaza fa kuka yi kaza, sai ya dinga mamaki, shi bai riƙe ba, amma ita ta riƙe.
Mahaifiyarsa ta riƙe duk abin da aka zo ce kai a lokaci kaza, ko ma ana cigiyar wani abu sai ta ce eh bari ta tuno, tana tuno sai ta ce to a shekarar da aka kaza shine kuma kaza ya faru. Ko ba fa ba yi ne? To kuma sannan sai Allah ne zaka ce wa wani aba ya ce wai duk yawan mutanen nan da yan iskan da yan arzikin a ce duk sai ya musu hisabi, wallahi duk sai yayi, duk sai an mana wallahi kowa one after the other, ayi wa wannan sannan ayi wa wannan, a gama da wannan a taho kan wannan. Amma yanda ka san kifta da bismillah, wallahi an yi an gama malam.
إلا كلمح البصر.
Na'am, kalam bil basar, yanda ka san kiftawar ido malam, an yi an wuce wurin. Saboda haka kar ku ɗauka a jinkiri za a samu, wallahi tallahi babu wannan. In za ku shirya ku shirya ko yawwa. To Allah ya ba mu dacewa. Na mu je gaba.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Na'am. Allah ya ce qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wai shin wane ne yake tsirar da ku ne daga dubban da ke kan fako da kuma cikin teku ne? Idan da ku ya bace akan hanya a farfajiyar fili ya dinga yawo ya rasa inda zai bi har duhu ya zo ya same shi, ko kuwa yana kan kwale-kwale a cikin ruwa sai kuma igiyar ruwa sai ta zo, don haka sai ruwan nan ya sama, daga nan kawai sai duhu malam wurin nan, daga nan sai kuma ga girgije yanda yake zuwa hadiri, kaga wuri yayi baki irin malam, ga kuma duhun dare, ga duhun cikin kogi malam, wanda kun ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ba a cikin kwale-kwalen ne ya tuntsire da shi ba ko kuma su a lokacin da suke tafiya da suka ji jirgin su yana tangal-tangal sai suka gane a cikinsa akwai mai laifi, ko dai su rabu da mai laifin nan ko su halaka gaba ɗaya. Aka yi caje aka gano Annabi Nusa ne, su ba san shi shi ne, ba san shi ba a matsayin Annabi Nus, saboda aka saka an taka cikin ruwa kuma da daddare. Yanzu kun ga duhu guda biyu, ga duhun dare ga duhun ruwa. Can yana faɗa ruwa kuma sai kifi ya haɗe shi. Duhu nawa? Duhu uku yanzu. Ga duhun kifi, ga duhun ruwa, ga duhun dare mala. Amma sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan Allah a wannan lokacin waye san da shi a cikin ruwan nan? Sai Allah. Ko? To Allah ya san shi yana cikin wannan duhun. Ga ƙwaya da ake binne ta, Allah ya san an binne ƙwaya a nan, kuma ku duba har ta fito. Kai ba kuma binne komai din ba, kuma sai ya tsoro da abin da ya ga dama ya tsoro da shi. Wannan Allah ne zaka ja da shi? Wannan Allah ne yake cewa ka bauta masa kake abin da ka ga dama? Wannan Allah ne yake kafa maka doka kar ka kwaro kowa, sannan kake yin gaban kanka sai ka kwara, kuma ka ɗauka cewar ba zai yi sakayya ba? Ahir. Idan za mu gyara mu gyara, Allah ba wasa ba ne, ko ba a wasa da Allah. Dan haka duk waɗannan abubuwan da aka lissafa a cikin duhu ne, a sarari ne, a waye, to ce ne da su ya ma'aike sallallahu alaihi wasallam. Man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne wanda yake tsamar da ku ya fitar da ku daga cikin wannan dabban fako din da kuma wannan na cikin ruwa? Yanzu idan mutum ya bata a hanya yana talalabuwarsa malam, ya rasa yanda zai, amma sai ku ga yanzu shi ba wanda yake neman taimakonsa sai wa? Sai Allah. Ya bata fa, ba ma a dokar daji ba wallahi, a cikin unguwar ku yanzu Allah ya ga dama sai ka bata. Sai kai wata yar tafiya ka je ka dawo, sai an sauke ka inda ba nan ka saba sauka ba, sai ka ga wurin ya dan juye maka. Kuma kai ba za ka tambaye kowa tunda ka san gida ka zo. Sai ka ga mutum shi kadai in wuni zai wallahi sai wani yana zagaye bai gano wajen ba. Amma can sai ka ga sai dai gama jigata, sai kuma ka ga cewar yanzu ya gane wurin. Sai ka je in yana wani wurin bayani, yo ku kun san tun yaushe nake ta fama ban gane wuri ba, sai su ce a ya ni na ganka nan ka wuce wajen sau uku, na ɗauka wani wuri kake zuwa, ba inda yake zuwa, ɓata yi ce wallahi ɓata ne.
To ku duba ku gani, da yake Allah bai yanke wahalar ba, ya zo ya ta wuciya ta gaban waɗanda ba sun san shi. Kun fahimta ko? Amma gashi ba a yanke wahalar ba sai daga baya. Kuma sai farin ciki ya kama shi. Wa yake godewa? Allah. Ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake farin ciki da tubansa, wanda mutum ne a dokar daji yana tafa da abin hawarsa, abin hawan nan duk ya ɗora mata duk wani kayan buƙata ya taho da shi. Amma kawai a dokar daji ya aka yi ta ina ta ina, dabban nan sai ta sulɓuce, sai ya neme ta ya rasa. To dan Allah yanzu ga guzurinsa, ga kuma ita dabbar da za ta taimaka masa ya samu tsira, yan sai ya rasa. Da ya rasa abin da zai yi, ya koma gindin bishiya kawai ya zo ya tsuru tsuru malam, yana nan bacci ya ɗauke shi ya kama gyangyaɗinsa. Can buɗe idon da zai yi haka, yana buɗe ido kawai sai ya ga dabbar a tsaye a kansa malam. Saboda tsananin farin ciki sai ce, ai Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka ya Allah. Wai farin ciki ne ya sa shi wannan. To shine aka ce Allah ya fi ka farin ciki a lokacin da kake zuwa ka tuban masa, fiye da yanda wannan yake farin cikin nan har yi wannan kuskura. In ka zo ka ce da Allah na tuba daga abin da nake, wallahi Allah ya fi ka farin ciki. Amma an ce ka tuba, ka ce kai ba yanzu ba, ka ce da ɗan saura, kuna ɗan rakawa ne tukunna. Me za ka raka? Za ka rako kanka bala'i. Kawai abu ba kyau, kawai ka daina, ka ba kanka haƙuri. Wannan abin ba zai taimake ka ba, ba inda zai kai ka wallahi, saboda haka musiba ce. To da wanda yake kogin da wanda yake sararin, duk a irin harin da suka zo suka samu kansu, to ayi Ubangiji wata'ala shine wanda yake tsirar da su. Tad'unahu tadarruan wa khufiya, suna kiransa suna masu kankantar da kansu, kuma a ɓoye suna ta tayi, suna faɗin da in anjana min hadhihi, matuƙar Allah ya tsirar da mu daga wannan yanayi, lanakunanna min shakirin, lalle za mu zamanto daga cikin masu godiya. Na.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Allah ya ce qulillahu, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yunajjikum minha, shine mai tseratar da ku daga dukkanin waɗannan abubuwa, wa min kulli karbin, haka nan daga dukkanin wani ɓacin rai ko wata damuwa da ta dame ka, thumma antum tushrikun, amma abin takeici kuma shi kuke wa tarayya. Ya ga wanda yake muku baiwa, yake muku arziki, yake ba ku lafiya, yake yaye muku damuwa, amma idan kuka tashi maimakon ku tsaya wurinsa kuma sai kun raba shi da wani. Yanzu yana daga cikin muguwar ɗabi'ar mu, ko kuɗi ko mulki ko matsayi, sai Allah ya baka. Ba wajen bokan da gaje, ba wajen bokan da kaje, kawai sai Allah ya maka wannan baiwar. Amma abin takaici kuma da ka hau sai ya ce ka ga fa idan ban tsara kujerar nan ba wallahi sai wani ya ja min sawarwari. Sai a ganka a wajen boka. Menene? Sai ya ce boka don Allah kujerar nan a tsare ta. Allah ya rubuta ranar hawanka, ya rubuta ranar saukarka. Kuɗinka, arzikinka, Allah ya rubuta ranar samunka, ya rubuta ranar ƙarewarsu. Talauci zai zo. Ya rubuta samartakarka, ya rubuta tsufanka. Duk kuskure maka in lokacin tsufan ya wallahi sai an gane kai ne Malam Abdulkadir. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma ya ce Malam Abdulkadir shine farin nan, shine bafulatanan nan, shine dogon nan, shine lafiyayyen nan, shine mai iya adan nan. To amma yanzu ina da ya sa rigar ma sai dai ya sabo nan, yana sabo nan, nan kuma tana sauka. Lokaci yayi ko? To haka abin yake, haka abin yake. Lokaci ne. Kawai ka tara lamarinka zuwa ga Allah, ka tauhidin ka ya tafi wajen Allah. Allah kai ka bani kuma ka tsare mu. Wannan baya nufin kar ka sa ai maka addu'a. A addu'a ai ibada ce, ai ibada ce. In ka ga dama ma ni ma ka kawo mun kuɗi ne maka, in ka yarda da ni. Bari kuwa in ka yarda ta wata kawar ka kawo. Amma na tsayar ne ma sai ka sha kwana ya ka ce malam gai na kullun yin da muke taya mutane sadaka. Wallahi malam Sai mutum ya zo shi kenan ya ce kai masa addu'a. To mu kuma ba ma yin caji, ya kamata kuma a dinga ɗan caji ko kuwa? Ce nawa za ka bayar? Ko an yi laifi jama'a? A ku faɗi gaskiya mana. An yi laifi? Bai ba, malam Mahmud ya ce ba yi laifi ba. Na? Yau alaji, kaga an tsare ni, an hana nan motsa. Kuma na aka yi sa'a ya wuna ni ma da zafi, to kaga Allah ya karɓa. To ai Allah ma cewa yi ni yanzu kaga da malami ne, to wallahi garanti ma sai in ce maka za a karɓa. Kwarai kuwa, ai addu'ar malamai karɓar ta ake. Karɓar ta ake. Ai aka ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi Allah yana karɓa ne daga masu tsoron sa. To su waye masu tsoron Allah? Sai Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai masu tsoron Allah malam, sai Allah ya ce su ne malamai. Su ne malamai. To kaga yanzu kana da wani ja? Amma ya ce kai duk an ba an zage malamai malam ba gaira babu dalili. Ya ce ka san ba malaman Allah ba ne waɗannan. Kai ka san malamai kaza kaza, kai malamai kaza kaza. To su waye malaman? Kuma dan iya shege da ya da an yi mutuwa a gidansa sai ya zo ya ce alga ta malam. Da ka ce ba malamai. Kai kayan ka mana. Ko kuwa? Da an zo za a daura aure a gidansa zai ce ku kira mun malam. Alga mata malam. Da an mutu yanzu yana son a raba gado sai ya ce Allah ku kira mun malam. Ah, har yanzu akwai malaman da yake nan. Ko dai ba na Allah ba ne har yanzu su kuma ake ta kira kuma. Da ta ya matse ta ya matse ya ce kaga gara mu je mu samu su malam. Kace ba malamai. Ba kyau. Mu gyara halin mu bai da kyau. Eh. Amma dai gaskiya ba laifi malamai suka yi ba wallahi da suke dan karɓa wani abu. Ko daurin auren nan da ake wallahi malam. Kawai mutum ya zo ya tsare malamin nan ba za shi kasuwa ba, ba zai je gona ba, ba zai komai ba, amma kuma da an zo shi kenan wai ba zai ba da komai ba za a daura masa aure a haba da Allah. Kuma ka sayo goro da alewa yanzu a raba mutane shi malamin ne shi ba za ka ba shi komai ba. Wani ma yana hararar nasa da aka kunshe masa goro da alewa ya ce kaga malaman nan. A to ya kuke so ne? Allah ya sa mu dace. Eh, to Allah ya taimake mu. Ina muke ne? Ka san yau fa ana rana.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب.
Eh. To alhamdulillah. Qul illahu eh?
ينجيكم منها.
A mun wuce ne jikon ko? Ko mun wuce ba? Na'am.
Ita muke yi dai.
To a mun je ƙarshe mana. Thumma antum manina tushrikun ko? Eh, ya ce sannan kuma gashi kun da kuma kuna yin shirka bayan shi ne mai yaye muku bakin ciki da damuwa. Na mu je gaba.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظروا كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul ka ce da su huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Kai wannan wani yayi wannan magana duk sai ya fita cikin wannan abin da ake ɗauka wallahi. Qul ka ce da su ai huwal qadiru shine mai iko ala an yab'atha alaykum wanda zai aiko muku da azaba min fawqikum ta saman ku aw min tahti arjulikum ko kuma ta ƙarƙashin kafafunku aw yalbisakum shi'a ko kuma ya gauraya muku al'amarinku wanda kuke sassaɓawa ƙungiya ƙungiya kowa da tasa, to sai ya muku wannan. Wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd sannan kuma ya ɗanɗana muku fitinar ɓangare sashi a zo a dinga kisan juna ya qatulu ba'dukum ba'da sashen ku ya zo ya dinga kashe sashi. Yanzu in ɗan daba in ya zo ya kisa wa yake kashe ne? Ba ɗan wasu ke kashe ba? To gani sashi da sashi ne mala sashi da sashi. Kuma an ka riƙe shi kai me yasa kashe zai ce wallahi ne ma ban san me ba. Kawai bala'i da musiba malam mutane suna ɗaukan jarima suna ɗora kansu alhali ba amma kuma ba. Saboda haka shikenan Zo ka zama ɗan ta'adda a cikin al'umma, kana ta kisan mutane babu gaira babu dalili. Allah ya sauwaƙe. Ni ban san irin lakanin da ake ba ko kuma fatawar da ake ba masu ta'addanci ba. Ko ɗauka suka yi alkiyama ba za ta tashi ba? Ko kuma garanti da ake ba su cewar idan sun koma ga Allah su kawai Allah ya yafe musu zai. To ko fa Allah ya yafe, akwai masu haƙƙi da Allah ya ce a nemi haƙƙi a ba su haƙƙinsu. To su yanzu ya za ka gansu da Allah? Ka nemi wannan haƙƙin nasu ka mayar musu da haƙƙinsu. Babu, ba za ka samu ba. To kawai mutane suna ta abubuwa son ransu, ko mutum ya ta ba kansa fatawa shi shi kaɗai. Ba wajen malam za ka je ka yi tambaya ba. Ai ga wanda ya kashe rai 100, amma malami ya je wa tambaya ko? Malami ya tambaya. To mu kuma yanzu kawai duk abin da muke yi din da neman kuɗin da zaman kashe wandan da kuma menene, a'a, ba maganar ilimi a ciki. Kawai abin da ka ga maka kawai shi kake yi. Yanzu waɗannan manya-manyan ibadun yanzu ku duba ku gani, sallah, azumi, zakka, hajji. Shi ba ruwansa da magana ya tafi makaranta, ba ruwansa da maganar malam ya gaya masa. Kawai da ka ba addini da ka. Wallahi ko neman kuɗi, wallahi tallahi bai kai abin nan ba, bai kai neman ilimi ba. Ai ilimi shine gaba da komai malam. Ku tsaya ku nemi ilimi, ku yi karatu, ku san addini, ku san yadda za ku yi mu'amalar ku da mutane. In ba haka ba, Muhammad za a yi ta tai. Ku ta bata kanku lokaci, a ƙarshe kuma lokaci ya zo ya kure maka. Kuma ka tafi za ka je ka ga Allah uzurin jahilci. Bayan Allah ya aiko da manzon Allah, ya kuma aiko da Alƙur'ani, an maka bayani. In ka ce kai lokacin da kai zamani ai annabi ya riga ya wafati. Eh to annabi ya yi wafati. Bayan annabi kuma su waye? Ba wanda suka riƙe ne? To su ne al'ulama wa warasatul anbiya da malamai magada annabawa. Saboda haka su suka riƙe kuma suna ta wa'azi, suna ta bayani, kuma har yanzu kai kada nan a dokin naki kana ta shiririta. Dan abin da kake shiririta ne, in kai aikin bai dace da yanda Allah yake so ba, kai aikin banza. Akwai fa da yawa wanda in yi sallar yana gama ake dukunguno masa kayan sa a jefe shi da ita. Dauki abarka ba a so. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, ba ya karɓa ba sai mai tsarki. Allah mai kyau yake so. Ya za ka zo ka jagwalgwala harkar ka kuma sannan ka ɗauka ka bashi, me zai ci da jagwalgwalan ka? Kai ma dan adam baka san jagwalgwalo ballantana shi. Baka so. Ka gani? Allah ya kyauta. To sai mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara ko? To ina muke?
انظر كيف نصرف الآيات.
Na'am.
انظر كيف نصرف الآيات.
To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa unzur, ku duba ku gani, kayfa nusarrifu al-ayat, ta yadda muke sarrafa waɗannan ayoyi, la'allahum yafqahun, ko sa samu su fahimta. Kun ga duk abin Allah bai kawo shi da wahala ba, sahalan jiddan, yanda zaka iya ganewa ana ta sarrafa ayoyin nan daki da daki, dalla dalla, to amma kuma har yanzu baka fahimta ba. Na mu je gaba.
وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Wa kadzaba bihi qaumuk, amma sai gashi mutananka sun ƙaryata ka da shi. Su waye? Su Qurayshawa ne suka ƙaryata manzon Allah da duk wannan bayanin da ya musu, faɗa musu yake, amma ina, Allah ya ce ka gaya musu lastu alaikum bi wakil. Kun ganna nan, wallahi ni ba wakilin ku ba ne, ban zo na tsaya akan ku dan in tsare ku ba, akan kada in bari ku bi wani abu daban, ko kada ku yi imani, ko kuma kadaita Allah dan ba ku yi ba. A'a, ni ba a turo ni dan in zo ne gadon ku ba, ni ba gadon ku nake yi ba. Da kulli naba'in mustaqar, kowane labari yana nan tabbatacce, wa sawfa ta'lamun, kuma da sanda za ku sani wallahi, lokaci zai ne. Na'am.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke yin kutse a cikin ayoyinmu, sun zauna suna wa maganganun Allah hawan kawara, wani ma zaka ji ma ana kawo ayar ma yana faɗa abin da ya ga dama. To idan ka samu irin waɗannan, to fa'arid anhum, ka ɗauke kanka daga wurinsu, ka bijire musu, kar ka zauna da su, kar ka kula su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun kutsa cikin wani labarin, wani zancen na daban. In ka zo ka ga ana sabon Allah, kar ka zauna wurin da ake sabon Allah. Ka ji mutane suna maganganu na banza, sabon Allah ne, kar ka zauna a wajen. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, ko da shaydan misali ya mantar da kai, fala taq'ud ba'da dhikra, to kana tunawa bayan wannan tunawar, Allah ya ce kada ka zauna ma alqaumi zalimin, tare da mutanen da suke azzalumai ne su, kar ka zauna. Allah ya hana, saboda abin da yasa idan Allah ya tashi hukunta su, har da ka zai hukunta. Ba kai ba yau magana, a ni wallahi ba abin da nace, ni wallahi da suke abin su wallahi ido na zuba musu. Ka hana su, ka ce musu ba kyau, ka ce su bari, to me zo nan da kai a wajen? Kawai ka tashi ka kama gabanka, in sun canja ka dawo. Kuma kai duk baka da abokan arziki ne sai yan ashar, wanda gawan aka zauna man da musul bal babu abin da ake, in ban da musun Kwankwasiya da Abba Gida Gida, Ganduje, babu, shikenan. Ba wannan ake ta yi ba ne. Kawai duk inda ka zauna ga taron mutane, shikenan, wannan ya ce wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya yi wutulci, wannan ya yi aminci, wannan ya yi, to ba ku da wata hirar ko duk an gama da matsalolin gaban mu gaba ɗaya ne ne. Ta duk ba mu gama da wannan ba. Wanda kake karewa bai san kana kare shi, wanda kake yi dan shi bai san ma kane ba kawai. Kuma shi Allah yana jujjuya al'amuransa. Wanda baka so, sai Allah kuma ya mai da shi alheri tare da kai. Wanda kake son kuma ya zame maka sharri. Ina ruwan Allah? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Asa an takrahu shay'an ko Huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an Yace huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum ta'lamun.
هو خير لكم. وهو شر.
Wani abun kana kinsa sai ya zama maka alkhairi, wani abun kana son sa zai zama maka sharri. Allah ya sani, amma ku ba ku sani ba. To duk abubuwa idan suna kasancewa ko suna faruwa, to gyarawa za mu dinga mu ta addu'a: Allah ka daidaita al'amuran nan. Wane da wane sun bata da, wane da wane suna tare, yau kaga sun rabu, to ba jafa'i ne naka ba. Allah ka daidaita su, Allah ka haɗa kansu, saboda haɗin kan ya fi rabuwar. Alherin da yake tare da inda duk kaga an haɗu, to wallahi zaƙin haɗuwar, a ɗacin haɗuwar ya fi zaƙin rabuwar, ya fi wannan. Haka Allah ya fi so mu haɗe, mu zamanto abu ɗaya, ummatan wahida. To abu ya faru ko yake faruwa, ita roƙon Allah: Allah ka rangwanta, Allah ka daidaita. Amma ka zargi wannan, ka zargi wancan, to su wanda kake ta magana kansu, Bahaushe ya ce mai ɗaki fa shi ya san da yake murya fa. Ba haka ba ne? A to baka hukunta mutum da abin da yake cikin zuciyarsa, shi ya san dalilinsa. Bai gaya maka abin da zai faɗa ba, to kai kuma ka zo na za ana musu. Garin wannan musun shine wani sai ya ashar, garin wannan musun wani ya kawo naushi, garin wannan musun wani ya caka wuka, daga nan kuma jafa'i ya zo ko. To mu dinga haƙuri kuma mu yi ta addu'a din, Allah ya daidaita mana lamuran mu gaba ki ɗaya. Na mu je gaba.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay, waɗanda suke jin tsoron abin da suke jin tsoro na daga Allah, to fa hisabun su baya kan kowa. Wani abu na hisabi ba su ne masu hisabi ba, walakin zikira, amma sai dai tunatarwa ce, la'allahum yattaqun, ko sa samu su waɗancan da ba tsoraci Allah ba tsoraci Allah. Duk lokacin da mai tsoron Allah yake jin ana wasu abubuwa, yana jin babu daɗi. To amma fa ba kai za ka yi masa hisabi ba, ba kai za ka yi masa hisabi ba, illa iyaka tunatar da shi, tuna masa Allah. Shi ma wai ko za a yi sa'a, saboda haka shikenan yanzu sai ya risuna, sai ya dawo kan abin da yake na daidai. To haka aka fi so. Na mu je gaba.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولا شفيع، ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce wa zaril ladzina takazu dinahum la'iban wa lahu, ka rabu da waɗanda suka riƙe addinin su a matsayin wasa da sharholiya, wa garratuhumul hayatud dunya, suka rudu da rayuwa ta gidan duniya, wato suka bar abin da yake da matuƙar muhimmanci a tare da su, sai suka yi watsi da su. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masu irin wannan, wa dhakkir bihi, ka tunatar tare da shi, an tubusala, ta yanda zai zamana cewar ai kai la tubsal, ta yanda kada ya zamana cewar su ba za su iya jawuwa su miƙa wuya ba, saboda haka sai su yi watsi. Shine wannan an tubsala, wannan na wurin ne, an tubsala nafsun bima kasabat, saboda haka ta yanda za su je kawai su je su rubuta kansu kan abin da suka aikata. Laysa laha min dunillahi waliyya, alhali ba su da wani majibinci bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, wala shafi'un, ba su da wani mai ceto. Wa in ta'dil kulli adalin la yu'khadhu minha, kuma koda sun samar da wani daidaito, kulli adalin huna alfida, wato fansa, koda sun samar da wani fansa na samar da daidaito, la yu'khadhu minha, ba za su karɓa ba. Ulaika, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ce allazina ubsilu bima kasabu, to su ne waɗanda akan wannan abin da suka aikata, wato suka sallama suka miƙa wuya, sai suka riƙi wato hanyar zuwa jahannama dangane da abin da suka aikata na wannan zunuban nasu da suka aikata. Lahum sharabun min hamimin, Allah ya ce suna da wani abin sha na ruwan zafi, wa azabun alimun, kuma suna da kuma azaba wadda take mai bala'ir daɗi wadda za su je su haƙu da ita, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna yin kafirci dan dalilinsa. Allah ya kare mai kare mana imanin mu. Dan haka za mu kwana nan sai goben Allah ya kai mu. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana gafara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.